قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم، للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Muna gabatar da godiya zuwa ga Allah Ubangiji, sannan muna salati a bisa ga manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci Allah Ubangiji ya tabbata gare shi akan iyalansa da sahabansa da akan duk waɗanda za su bi su biyayya na gaskiya, Allah Ubangiji ya sa mu a cikin su. Bayan wannan jama'a, Allah Ubangiji ya sake tara mu a cikin gidansa, za mu ci gaba da karatunmu na tafsir, wanda muna cikin Surat Ali Imran. Jiya Allah Ubangiji ya yi muna bayani game da waɗanda suke gwargwadon kokarinsu yadda za su yi a ce sun rushe da addinin Musulunci, yadda za a yi a ce sun koma da addinin Musulunci baya. Shi Allah Ubangiji ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, qul lil ladzina kafaru, ka cewa waɗanda suka kafirce wa Allah Ubangiji, suka kafirce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiya muka ce muku yana shiga ciki Yahudawa, yana shiga ciki Nasara, yana shiga cikin mushrikai, duka suna ciki. Allah Ubangiji ya ce ka gaya musu cewa satughlabun, da sannu za a rinjaye ku, da sannu za a rinjaye ku. Bi ma'ana, kowane matakai ya kuka doki na koma da addinin Musulunci baya ko rushar da addinin Musulunci, wannan ba zai tabbata ba. Allah ya ce da sannu za a rinjaye ku, sannan kuma za a tara ku zuwa ga jahannam. Wa tuhsharuna ila jahannam wa bisal mihad. Ma'anan magana shine, da sannu za a rinjaye ku, kuma za ku mutu akan kafirci, za ku mutu akan shirka, kuma a tara ku zuwa jahannam. Don waɗanda za a tattara su zuwa jahannama su ne waɗanda suka mutu akan kafirci.
Wanda ya mutu akan shirka, wanda ya mutu akan munafici, su za a tattara su zuwa ga jahannam. Shi sa maganan Allah na nuna cewa waɗanda yake yi musu magana za su yi mutuwa na kafirci, mutuwa na mushrikai, sai a tattara su zuwa jahannama. Wa bisal mihad. Allah Ubangiji ya ce wannan shifidan da suka shifida ma kansu ya munana, tir da wannan shifida, in ji Allah Ubangiji. Bayan Allah ya bayyana mana wannan ya kare, mutum ya yi mamaki, kamar yadda muka faɗi jiya, cewa yaya da ƙarfin sun ga da yawan sun ga, shi Allah ya ce wai an rinjaye su, da sannu za a rinjaye su duk da abubuwan da suke hannunsu. To Allah zai buga kwatanci, zai buga muna misali abin da ya taba faruwa tsakanin musulmai da kafirai, da yaya adadin musulmai yake, yaya adadin kafirai yake, kuma karshe wa ya samu nasara. Ayan da za mu soma da ita yau kenan. Allah Ubangiji ya ce, qad kana lakum aya. Bismillah.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Jazakallahu khairan. Allah Ubangiji ya ce, qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata. Hakikan wata izina ta bayyana a gare ku game da wasu rundunoni biyu, wasu jama'a biyu. Allah Ubangiji yana gaya muna cewa wani alama ya bayyana, bi ma'ana game da haduwansu. Allah Ubangiji ya ce, fi'atun tuqatil fi sabilillah. Daya cikin rundunan tana yaki saboda Allah ne. Daya cikin jama'an nan ita tana yaki ne saboda ta ɗaukaka kalman Allah Ubangiji, saboda ta ɗaukaka addinin Musulunci. Ita manufanta kenan, abin da ya sa ta yaki kenan, ta ɗaukaka addinin Musulunci. Amma wancan fa, wa ukhra kafira, daya kuma ita kafira ce, su ne mushrikai. Shi sa rundunar guda biyu sun hadu za a yi yaki, daya tana yaki saboda ta ɗaukaka kalman Allah Ubangiji, daya ita kafira ce, in ji Allah Ubangiji. Yarawnahum mithlaihim ra'yal ayn. Allah ya ce suna kallon su, bi ma'ana musulmi, kamar ninkin biyu a ganin ido. Allah ya yawanta, ya bari adadin musulmai ya kara adadinsu a idon, bi ma'ana kafirai, a idon mushrikai. Allah ya bari mushrikai na ganin mu'minai kaman ninki su biyu ne, bi ma'ana dobur adadinsu. Musulmai kuma na ganin kafirai, mushrikai, kaman ninki su biyu. Allah ya ce, yarawnahum mithlaihim ra'yal ayn. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Kuma Allah yana karfafa wanda ya ga dama da nasararsa ne. Ga mushrikai, ga muminai. Shi Allah Ubangiji da mu'jizansa da hikimarsa, a ganin su suna gani cewa, bi ma'ana waɗannan ga ninkin mu biyu ne yawansu. Alhali kuwa akan gaskiya ba haka nan abin yake ba, amma haka Allah ya yi alamari shi. Allah Ubangiji ya ce, wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Kuma Allah yana karfafa wanda ya ga dama da nasararsa.
Kuma lalle a cikin haka akwai izina ga ma'abotan basira, masu tunani, masu ganin nisa, suna dokan wa'azi game da abin da ya faru. Jama'a, abin da ya faru shine, farko yakin da musulmai mu'minai suka yi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina. Da wannan Allah Ubangiji ya buga misali, bayan ya ce wai a gaya ma kafirai da sannu za a rinjaye su, shi Allah ya buga misali da abin da ya taba faruwa. Allah ya nuna cewa Allah Ubangiji zai ɗaukaka addininsa, zai ɗaukaka kalmansa, kowane matakaiya makiyai suka doki ba za su samu nasara ba. A haduwa inda wannan runduna guda biyu suka hadu, bi ma'ana mu'minai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabansa, bi ma'ana muhajirin da ansar, sannan mushrikai Makka. Wannan yaki, adadin musulmai kadan ne, adadin mushrikai ya ninke adadin mu'minai so uku. Saboda mu'minai adadinsu 300 da wani dan kadan, amma adadin mushrikai fa 900 da baya, mana sun ninka su so uku. Amma Allah Ubangiji wanda yana so ya ɗaukaka, bi ma'ana addinin Musulunci, shi Allah Ubangiji ya sa nasara ta zama na muminai. Wurin adadin mutane kenan. In an zo wurin shirin yaki, kayan yaki, ba dokan kayan da muminai ke da shi a, bi ma'ana a hauna da na mushrikai, saboda kayan yaki su ba kadan ba. Mu'minai asali ba an fita je zuwa yaki ba ne, an fita kwashe kaya ne, sai abin ya koma yaki. Amma Allah Ubangiji ya tun kaddara abinsa, ya tun kaddara abinsa saboda ya tabbatar da gaskiya. Shi sa Allah Ubangiji ce, "Qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata." Ya ku mutane, wata aya ne, wata alama wanda ke nuna cewa Allah Ubangiji yana ɗaukaka addininsa, yana yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana yana goyon bayansa, kuma Allah Ubangiji yana ba shi nasara. Allah zai ɗaukaka kalmarsa har zuwa ranar tashi kiyama. Wannan alama ne kuka gani a cikin wannan yaki inda aka yi. Allah Ubangiji ya ce, "Yarawnahum mithlaihim ra'yal ayn." Suna ganin su a ganin ido, suna gani yawansu, cewa suna da yawa sosai. Bi ma'ana mushrikai suna ganin mu'minai cewa mu'minai na da yawa. Saboda me? Saboda Allah Ubangiji ya sa tsoro a cikin zukatansu. In kai da mutane za ku yi yaki, au ku da mutane za ku yi yaki, sai ga kaman gashi, o adadin su ya ninke adadin mu so biyu ko so uku, tun ba fara yaki ba sai tsoro ya shige ku. Alhali kuwa adadin musulmai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabansa, adadin su 313 a cikin wani riwaya, maza 313. Daga cikinsu akwai muhajirai a cikinsu su 77 ne. Ma'ana wanda suka yi hijira suka zo Makka suka zo Madina, cikin zuwan yakin nan, waɗanda suka sharaka ciki 77. Amma sauran mutane duka na mi? Nasara ne, mutane Madina ne, Ansari ne. Sai ya zamana Tuta na muhajirai yana annu Sayyidina Ali radiyallahu anhu, shi ke riƙe da tuta na muhajirai. She tuta na Ansar, mutanen Madina, yana hannu Sayyidina Sa'ad bin Ubada radiyallahu anhum jami'an, shi ke riƙe da tuta na Ansar. Kuma sai suna da rakuma daidai ɗaya guda 70 ce tare da su, kuma da kayan yaki. Me suke da shi? Riguna na ƙarfe wanda yake sere mutum za a yi yaki guda shida ne, guda shida ce tare da su. Shirin da mumunai ke da shi kenan. Amma ko zo wurin mushrikai, adadinsu ya ninka adadin mu'minai so uku, 950. Adadin mushrikai 950. A wanda ke jagora wannan yaki shine Utbatu bin Rabi'a, shi ke jagora wannan yaki. Suna da dawakai ɗaya ɗaya guda 100. Su zo yaki, suka yi shiri shiri na sosai, suka zo so da niyyarsu cewa za su rushe da addinin Musulunci. Sai Allah uban ya kira su, ya kira su da sunan kafirai. Kuma kamar yadda muka faɗi, farko yaki kenan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabaisa suka yi sa bayan yayi hijira zuwa ga Madina. Jama'a, wanga yaki inda ya faru, Allah Ubangiji ya nuna mu'jizansa a cikin wannan yaki. Kun ji adadin mu'minai, kun ji adadin mushrikai. Wannan ne Allah Ubangiji ce muna cewa babban alama ne, babban hujja ne wanda ke nuna cewa in Allah Ubangiji ya yi niyan ya ɗaukaka addininsa, to Allah ya ba mutane nasara, ba da adadin ku za a duba ba, ba da yawan kayan yaƙin ku ba, ba da yawan adadin ku ba. In Allah ya yi shiri zai, bi ma'ana zai ba ku nasara. Abin da ake buƙata wurin ku shine farko tsoron Allah Ubangiji. Shi yasa wasu maluma suka yi fasara cewa Allah ya sa mushrikai suna ganin mu'minai cewa duk da ba su da yawa, shi Allah ya sa a idonsu, a ganin ido suna ganin kamar musulmai sun ninka adadinsu sau biyu. She musulmai kuma suna ganin mushrikai cewa sun ninka adadinsu sau biyu. Kuma haka nan ne wannan yake. Amma inda Allah Ubangiji ya so ya ɗaukaka addininsa, she Allah Ubangiji ya ba musulmai nasara, bi ma'ana aka kashe manyan-manyan mushrikai a cikin wannan yaki. Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci. Wannan yaki inda aka gama, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tara Yahudawa, ya ce musu cewa ku shiga cikin addinin Musulunci, ku yi tuba, kun san cewa ni manzo ne, kuma kun karanta abin cikin littattafanku. Shi sa ku yi tuba, ku shiga cikin addinin Musulunci, kada abin da ya samu mushrikai ya same ku. Kar ku kiya, ku saura kan kafircinku, yahudancinku, hal abin da ya samu musulmai, mushrikai ya same ku. Sai suka ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai ka je ka hadu da waɗanda ba su iya yaki ba ne. Waɗanda ka hadu da su, su ba su da experience na yaki. Sai sa ka samu hal, bi ma'ana ka samu hal ka samu nasara kansu, don ba su da experience yaki.
Amma inda ka hadu da mu, lokacin za ka gane cewa mu mayaka ne, muna da experience yaki, ba kamar mushrikai nan ba, in ji su. Yani suna alfahari da iyawansu cewa su sun iya yaki. Sai sa mun zo mu karanta labarinsu a cikin Gazwatul Uhud. Sai sa inda Allah Ubangiji zai gwada mu'jizarsa, shi Allah Ubangiji ya ɗaukaka addinin Musulunci, ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabansa, ya ba su nasara akan mushrikai. She wannan yaki ya tsoratar da mushrikai, ya tsoratar da wasu mutane waɗanda ba su cikin addinin Musulunci, wannan yaki ya tsoratar da su. Har ma ya kai wasu Yahudawa cikinsu wasu suka ce wai, suka zo guri 'yan'uwaye suna ce musu cewa manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ne. Saboda wannan nasarar da suka samu, inda ba kan gaskiya yake ba, bai yiwa adadin sunan ya samu nasara akan wanga adadi mai yawa, da waɗanga kayan yaki masu yawa, a ce an samu nasara kansu. She wasu su suka ce, a kar ka gaggauta yin hukunci. Ka san Allah Ubangiji ya sai da kan hankalin mutum, ya rufe kai, shiriya bai shiga, ko ina ka bi da shi sai ya samu mafita, sai ya samu hanyar da zai bi ya fita. Sai sa'an da wanda ya ce musu haka nan, sai wasu suka ce, a kar ka gaggauta yin hukunci, kai dai ka cale tukuna, bi ma'ana a jira a gani abin da zai faru gaba. Sai sa Allah Ubangiji yana gaya mu da cewa abin da ya faru wannan yaki babban alama ne wanda ke nuna cewa Allah na iya ba nasara ma wani jama'a ko yaya ko ba su da yawa. Kuma Allah na iya bari a samu nasara akan jama'a ko yaya yawansu yake, Allah Ubangiji na iya bari wannan. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san sojojin Allah Ubangiji face shi. Don wannan yaki Badar, shi da Allah Ubangiji ya sauko da mala'iku suka zo suka mara ma muminai baya. Wasu sahabai na ba da labari, wai ka daga takobi za ka sari mutum sai gani ya faɗi, mala'ika ya rigaye shi. Wannan mu'jiza ce nan na Allah Ubangiji. Sai sa bayan Allah Ubangiji ya ba mu wannan labari ya kare, saboda ya kwantar da hankalin muminai, ya yiwu muminai ana cikin jarabta, ana bin wasu halayya na wahala. Ba shakka musulmai na cikin yanayi na matsuwa, amma irin waɗanga ayoyi suna faranta ma muminai rai. Abinda Allah ke buƙata daga wurinmu shine mu kama littafin Allah Ubangiji da kyau, mu kama sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kyau, mu bari tsoron Allah Ubangiji ya shige mu. Ko me za mu yi, mu tabbatar da cewa tsoron Allah Ubangiji na tare da mu. To, inda kana kan wannan, Allah Ubangiji bai kunyata ka, Allah bai saka kunya. Amma ya zamana mun je muna gwagwarmaya da su akan al'amura na addini, astaghfirullah, al'amura na duniya. Mun je muna rigoggoto da su, su ga sunan nan suna cin haramu, ga mu nan ta gefe da mu muna cin haramu. Ga sunan suna cin riba, ga mu kuma muna cin riba. Ga suna zalunci, ga muna zalunci. In yaki ya zo sai mu ce, Allah, ai lokacin nan, ai mun tun bar Allah gefe, mun bar hanyar Allah, muka bi hanyar shaitani, kuma Allah Ubangiji ya kiyaye. Sai sa in yaki ya zo, mutanen shaitani biyu za su hadu. Domin bar addinin Musulunci, mun bar bin dokokin Allah Ubangiji, mun bar karatu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Sai muka je muna bin so duniya, so rayukanmu. To wannan nan shine Allah Ubangiji zai bayyana muna cikin ayan da zai biyo, mi da mi aka kawaita ma mutane na rayuwar duniya, au mi ce yawan batar da mutane a cikin rayuwar duniya, au mi ce yawan fitinar da mutane a cikin rayuwar duniya. Wannan aya za mu shiga ciki a yanzu.
Allah Ubangiji ya ce muna zuyyina linnas. Malam, bismillah.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
Jazakallahu khairan. Allah Ubangiji ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. An kawaita wa mutane so shawace na mata, shahawa na mata. An kawaita ma mutane shahawa na mata, son mata. Bi ma'ana kowane zaman tare ko kowane jama'a, matakaiya inda Turawa ke dokan na karya gwiwan samaruna, karya gwiwan maza a cikin wannan jama'a shine me? Shine yadda za a yi a bari su da mata na cudanya, su da mata na shiga cikin juna. Akan wannan sai suka kawo magana cewa Musulunci na takura ma mata. Me yasa za a bar mace tana gida kaman an sa ta kurkuku? A ba ta yancin kai ta fita ta yi aiki. Ya kamata ta fita ita da maza su yi ta yin aiki, suna shiga cikin juna. Kuma shigan cikin junan nan sun sani abin da zai haife. Shiga cikin junan sun sani abin da zai haifa, sun sani. Amma sai suka samu musulmai, wasu musulmai suka mara musu baya, wai gender equality, maza da mata ya kamata a yi daidai. Wani wuri ma ya kamata a fifita mata ma, women first, a sa mata gaba, kuma sa su gaba, kuma da cudanya da su a wurin aiki ne, a cikin kasuwanni ne, a ina ne, a wurin wasannin da suke yin ne, kowa ya sani karshe abin da zai faru. Shi sa Allah Ubangiji sai Allah ya fara da mata. Abin da aka kawaita ma mutane kenan, sha'awan mata. Bayan wannan Allah Ubangiji ya ce wal banin, da sha'awan so yaya. Ba shakka in mutum ya haifu yana so abin haifuwansa, yana so yayansa, kuma yana mutuwa a kansu, yana mutuwa a kan yayansa. Ko me zai yi a ce yayansa sun samu moruwa, sun samu rayuwan kirki, ya yi. Hal ya kai wani wuri mutum ya kashe kanshi saboda yaransu su rayu. Ina tunawa earthquake da ya faru daga Turkey da Syria kwanakin baya, mutane da yawa suka rasa rayukansu. A cikin tone-tone aka je aka bullo kan wani baba ya mutu, amma da zai mutu ya kife aka ne, an same shi yana kife ya mutu. Da aka daga shi, ga yaro jariri karkashin shi, yaro na raye. Ashe kamar ya gani alaman abin zai faɗi ko ya mani, almuhim dai she ya doki kanshi ya protect da yaro, ya kife kanshi, she abin ya faɗi shi kanshi, shi ya mutu. An cire yaro, yaro na raye. Shi sa wannan soyayyan nan ba sabon abu ba ne, kuma ba mutum ya kirkiro ba ne, tabi'a ne na halin mutum, cewa abin da ka haife kana so abin, kana so abin haifuwanka.
Shi sa Allah Ubangiji ya ce, wal banin, farko mata, na biyu yaya, na uku wal qanatir, da dukiya mai yawa, dukiya mai yawa. Ba wanda bai so dukiya, kuma ba wanda ke kauna ya ce wai dukiyan da za a bashi na ya zama kadan. A'a, ko na neman mai yawa ne, ko na neman dukiya ne mai yawa. Allah Ubangiji ya ce yana cikin abubuwan da aka kawaita ma mutane shine so dukiya mai yawa, dukiya mai yawa na zinariya da azurfa, min az-zahab wal fidda, na zinariya kuma da azurfa. Waɗannan duka an kawaita ma mutane. Sannan kuma daga cikin abubuwan da aka kawaita wa mutane, dawakai, bi ma'ana abin hawa, da dabbobi na kiwo, sannan gonaki au kasa. Jama'a, abubuwa guda shida ga, in ji Allah Ubangiji, an kawaita ma mutane sha'awansu, an kawaita ma mutane sonsu. Allah Ubangiji ya ce, zalika mata'ul hayatid duniya. Amma ka gani wannan duka, jin daɗi na mata, so yaya, so kuɗi mai yawa na zinariya da azurfa, da dawakai abin hawa, sannan dabbobi na kiwo, sannan gonaki ko kasa, kasa a ce mutum ni ce da kasa kaza, ni ce da nan kaza, ni ce da nan kaza. Allah ya ce zalika mata'ul hayatid duniya. Wai wannan dukan nan dan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Wani dan jin daɗi kadan ne na rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab. Amma Allah Ubangiji a wurinsa ni kyakkyawan makoma take. A wurin Allah Ubangiji ni kyakkyawan makoma take. Jama'a, ita wanga ayan ga, bayan Allah Ubangiji ya gaya muna can jiya cikin tafsirinmu cewa yayan mutum da arzikinsa ba za su amfanar da shi gaban Allah Ubangiji ba, inda bai zo wurin Allah da tsoron Allah Ubangiji ba. Inda mutum na dogara akan yawan yayansa, yana dogara akan arzikinsa, cewa wannan zai cece shi a ranar tashin kiyama, Allah ya ce wa wannan bai amfanar da shi. Bayan wannan, shi Allah Ubangiji ya ambace muna a cikin ita wanga aya asalin abin shahawa na mutane, waɗanda so da yawa ko ina ka je wannan shahawa za ka samu mutane suna ciki. Su ne ɗaya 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 guda shida. Tun da lokacin kakanni kakanni kakanninmu har ka kai lokacin mun ga abubuwan da mutane ke sha'awansu kenan. Duk abin da zai biyo bayan su, bayan wadanga guda shida ga, shi rakiya ne yake yi ma wadanga guda shida. Kuma mutane sun rabu kashi biyu a wurin wadanga sha'awa, a wurin wadanga jin daɗi da abubuwan da Allah Ubangiji ya ambata, ya ambace cikin wanga aya. Bi ma'ana mutane sun rabu kashi biyu. Akwai wani kashi na farko, su sun mai da waɗanga abubuwa na jin daɗin ga su hammunsu kenan, abin da yake hiyansu kenan, abin da su suke buƙata kenan. She suka doki rayuwansu duka suka ba wannan jin daɗi. Suna jin daɗi na wurin mata, suna jin daɗi na wurin yayansu, suna jin daɗi na wurin arziki, ba ruwansu ta ina ya fito, ta ina za ta shi, su ba ruwansu. Wanga mace halalin shi ne, ba halalin shi ba ne, shi ba ruwan shi, ya biya bukatar shi ne. Yana gani jin daɗi kenan. Ba ruwansu. Inda arziki yake da shi, ta ina ya samo shi, shi ba ruwan shi. Almuhim da shi ya ji daɗi. Ina zai sa shi, ba ruwan shi.
Halali ne ko haram ne, ba ruwan shi. Almuhim dai shi ya sa inda shi zai ji daɗi. She ya zama na waɗanga abubuwa na jin daɗin duka, da mata, da yayansu, da arzikinsu, da abin hawansu, da gonakinsu, wannan duka sai zama mai da dabbobinsu, she ya zama musu abin da suke shirye ma kansu zuwa ga hanya, bi ma'ana mugun hanya zuwa ga azaba. Kashi na farko kenan. Su sun shiga cikin wanga jin daɗi ne, sun mai da shi shine hamminsu. Su rayuwarsu na duniya, su ji daɗi da mata, su ji daɗi da abin hawa, su ji daɗi da dukiyansu, su rayuwarsu kenan, su ji daɗi da dabbobinsu da sauransu. Amma akwai kashi na biyu. Kashi na biyu, su sun mai da wanga abubuwa na jin daɗin ga na mata, jin daɗi na yaya, jin daɗi na dukiya mai yawa da abin hawa da sauransu, sun mai da shi hanya ne zuwa ga me? Zuwa ga neman yardan Allah Ubangiji. Allah bai haramta ma mu'mini jin daɗi ba. A'a, inda Allah zai haramta muna ji daɗi, Allah bai ba mutum dama ya yi aure mata daidai al guda hudu. Kuma sai Allah ya baka hanya cewa me? A ka aure mace, she dace bai zo tsakaninku ba, in ma ta wurin halinta ko ta wurin menenenta, Allah an ba da hanya ka sake ta ka yi wani aure daban. Addininmu ba wanda aka ce wai ba saki ba ne, wai for better for worse. Kuma kariya, addininmu ba na wannan ba ne. Inda Allah bai so mu da jin daɗi, bai ba da hanya a yi aure daidai dai al guda hudu. Na farko kenan. Shi sa Allah bai haramta ma musulmi au mu'mini jin daɗin rayuwar duniya ba, amma ka ji daɗinka ta hanyar halali. Ka ji daɗinka ta hanyar halali. A wurin mata ne, ka halalta ta, ka aure ta, ka biya sadaki, ka aure ta, shi kenan ta zama halalinka. Kana saduwa da ita, ana zana maka lada. Maimakon ka je kana ba ta kuɗi, kana saduwa da ita kuma ana zana maka zunubi. Yaya, Allah Ubangiji in ya ba mutum yaya, waɗannan yayan ya kamata ka yi musu tarbiya, tarbiya na addinin Musulunci, wanda za su amfanar da kansu gobe, su amfanar da al'umma, su zama wani abu gobe bayan mutuwanka, su amfana da kai har ranar tashi kiyama ma suka ci amfani su. Sannan dukiya, Allah bai haramta ma mumini samun dukiya ba, ko ya yawan shi yake. Allah ya ce, "Kul man harrama zinata Allah allati akhraja lil ibad." Ka ce musu, wa ya haramta adon da Allah Ubangiji ya fito ma bayinsa, wat tayyibati min arrizq, da caccawa cikin dukiya, cikin arziki? Wa ya haramta? Ka tambaye su. Halali ne. A ce yau aka da muke zo nan ga, a ce duniya duka wanda ya fi kowa kuɗi musulmi ne, mumini ne, alheri ne, babban alheri ne. Amma ya zama na mu'mini ko musulmi mai tsoron Allah, wanda yake neman arzikinsa ta me? Ta hanyar halali, kuma yana sa shi ta wurin halali. Halali ne. Allah bai haramta wa mu'mini wannan ba. Shi sa sai kashi na biyu, su sun mai da wannan sha'awa na mata, jin daɗi na mata, jin daɗi na yara, jin daɗi na arziki, jin daɗin abin hawa, su sun mai da shi hanya ne wanda zai bari su gamu da Allah Ubangiji, bi ma'ana Allah Ubangiji ya yarda da su. Kuma wanda zai shirya musu hanya zuwa ga me? Zuwa ga lahira, ya zama na sun je lahira suna da babban sakamako a wurin Allah Ubangiji. Shi yasa abubuwa guda shidan ga: mata, yaya, dukiya, dawakai, dabbobi na kiwo, sannan batun kasa. Jama'a, inda za ka yarda cewa Allah Ubangiji Allah ne. Ka gani abubuwan ga a kansu mutane ke kashe juna. Mutane suna kashe juna saboda mata. Ya nemi matana, ya yi kaza, menene karshe Ka ji wani wanga ya kashe wani. Wani mutum ya je ya kama matan shi da wani ya soke shi da wuka. Mata. In ku zo wurin yaya haka nan no. Wasu suna hallaka, suna bar addininsu saboda neman yaya. Mai shi na neman haifuwa. Akan wannan ya shiga inda bai kamata ya shiga ba. Ya rushe da addininsa, wai saboda me? Wai saboda yana neman haifuwa. Jiya ina duban wani station na TV. Ana raba shinkafa 5 kilos. Inda matan nan musulmai ne, ba musulmai ba ne, amma ga su sun yafa mayafayya, sun je church an ba su shinkafa 5 kilos. Mai shi ta sa sai wurin tana yaban, wani ya ce wai yunwa ya kai su. Amma wanda ya sani hakikanin addininsa, ko yunwa, yaya yunwa ke jinka, ba inda ya kamata ka je kenan ba. Akwai wurare da yawa da za ka je ka samu shinkafa ma ya fi 5 kilos. Shi sa akwai waɗanda saboda so yaya au neman haifuwan ya sa sun rasa addininsu. Don Allah ya kawaita muna so yaya, ya kawaita muna. Shi sa mutum wanga ya haifu, wanga ya haifu, ni ban haifu ba, to ko ina zan shiga ya haifu sai na shiga. Mai shi je wurin turu, wai na neman haifuwa. Wani kisan da ake bayar, wani malami ya ba da wannan kisa. Kisan ya shafi mata, fitinan mata, sai ya shafi na yaya kuma. Mutum ne Allah ya yi mishi arziki, amma sai Allah ya jarabce shi da so mata. Sai sa shi zina a wurin shi ba komi ba ne, kuma ga arziki, kuma mata sun da kana da arziki, to ko 1000 kake so ka samu, ba kana da kuɗi za ka ba su ba, ko 1000 su zo, ba ruwansu. She wai mutum ga anguwan da yake yawanci yayan mata, buduri, wasu ma bazawarai, duka ya yi lalata da su. She yana da yaro namiji, yaro ya zo ya kai, yaro zai yi aure. Shi sa sai yaro ya gani wata yariya, shi da ita suka yi fira suka dace, sai ya zo wurin baba. "Baba, na gani wanda nake so, ina so a je a nema mini hannunta da aure." Wa? Sai ce wanci. Baban ya ce, "A shi ita bai yi, ka nemi sabuwa, ka sake." Bai ce ma yaron komai ba, wai ka sake. Sai yaro ya je cikin neme-neme, sai ya samu wata kuma, ya zo, "Baba, na samu wata." Wa? Wance. Wai ta kuma bai yi, ka sake. Yaro ya koma, ya je ya samu wata kuma na uku, ya zo ya gama baba, wa? Wai wance, ita kuma bai yi, ka sake. Sai yaro, ciwo ya kama yaro. Sai yaro ya fahimci cewa baba shi bai so da shi da aure ne, bai so ya aure. Bai yiwuwa ya kawo wan, bai yi ba, na biyu bai yi ba, na uku bai yi ba, yanzu menene? Yaro ya shiga ya kulle kanshi daki yana kuka. Baban ya lura, ya gan kaman kar in hallaka da yaro na. Yaro ya zo wuri shi wai, "Baba, ka gaya mini wani sirri ne ke ciki, ya saboda Allah, ina son gane, aure ne baka so yi, au kana da watan da zaka bani, ka bani ita, ni na yarda don ina so yi aure." Baban ya ce ma yaro cewa, "Akwai wani sirri, ina so ya saura tsakanin ni da kai. Ban so wani ya ji wannan sirrin nan." Yaro ya ce, "To baban, na ji." Wai kaga yayan matan da ka kawo su dukan nan, su duka na yi lalata da su. Ba yayan matan da ke unguwan ga inda ban taba ta ba. Budurin da ke unguwan ga, wasu ma bazawarai ma suna cikin gidajen aure ma na taba su. Shi sa batun auren kan nan, she ka nemo nisa kenan, ba kusa ba. She wannan ya sa ma yaron nan damuwa. She man ta lura cewa yaron tana cikin damuwa. Lafiya, na ga kamar cin abincinka ya rage, abu kaza ya rage, abu kaza ya rage, lafiya? Yaron ya kasa, don baban shi wai wannan asiri ne tsakanin shi da shi, kar ya fita. Dan man ta masa, in man ta masa, sai yaro ya ce gaskiya akwai wani asiri tsakanin ni da babana, alkawali na doki da shi cewa wannan maganan nan bai fita. Amma tun da kin masa, zan gaya miki, amma ki doki mini alkawali cewa ki ma bai ketare wurinki. In man ta ce na yarda, gaya mini, ba bai ketare wurina, ya saura tsakanin ni da kai. Shi ce to ina so aure nace ni mai yi, amma yayan matan da na kawo su duka babana bai yi. Karshe ya gaya mini wasu duka shi ya yi lalata da su. Sai man ta ce, oh, wanga ya sa ka ciwo? Wai eh. Wai to ni ma zan gaya maka wani asiri, wannan ya saura tsakanin ni da kai. Menene? In man ta ce wai ai kai ba dan shi bane. Wai kai ba dan shi bane. Yana da arziki, ina neman gadonsa, da na je hospital, mace na haifu ba namiji ba, kuma namiji yake neman. Sai na ba da kudi hospital, aka doke ka aka bani. Shi sa kai ba baban shi bane. Kun gani yadda abin ya zo. Allah Ubangiji in zai hada wani abu, shi ya ba mamaki. Baban ya zama mazinaci, she matan kuma ta mata sato yaro ta kawo mishi. Sai sa an kawaita ma mutane wannan, kowane mutane tun tun ne har yanzu, har bayanmu inda duniya bai tashi ba, wanganga yana nan. Kuma Allah Ubangiji ya faɗi. So mata, ga saboda so yaya, yana so a ce ya samu yaro namiji. Shi sa tunda yana masawa, sai ta kuma ta je ta kawo mishi me? Ta kawo mishi yaro da ba nashi ba. Kuma mata nawa ne suka ba mazansu yayan da ba nasu ba? Da yawa, mata da yawa sun ba maza yayan da ba nasu ba, wasu sun ci gadonsu ma. Ko ba yayansu ba ne. Ba yayansu ba ne. Matan ta sani, amma ta zo ta azama mijin. In bai yi sa ba, wannan yaro ya yi ta ba shi wahala. Ya yi ta ba shi wahala. Wani mutum da yake koro irin so mata kuma da so yaya. Wata mata tana korowa cikin yayanta, first born ta ba namiji ta bane. Wai abin da ke ba ta takaici shine cikin yayanta duka ya fi son shi fiye da sauran duka, kuma ba nashi bane. Ina ta samo shi? Wai bossunta wurin aiki ya yi mata ciki, ta haife shi gidan shi. Shi sa kuma shi baban wai ya fi so yaron nan fiye da sauran yaran, kuma yaron ba nashi bane. Jama'a, duniyar da muke ciki kenan. Abin da muke ciki kenan. Shi sa Allah Ubangiji ya ce an kawaita ma mutane sha'awan mata da yaya. In mun zo wurin kudi, wannan ba fadi. Batun so kudi, wannan ba magana. Inda ya kai saboda so kudi, mutum ya doki yaronsa Ya kai yana so a kashe shi saboda ya samu kuɗi. Inda ya kai saboda so kuɗi, mutum ya doki mansa ya kai a kashe shi saboda a kashe ta saboda ya samu kuɗi. Inda ya kai saboda so kuɗi, mutum ya doki babansa, ya doki kaninsa, ya doki yayansa, ya kai a kashe mai shi saboda ya samu kuɗi. Shi ne ya tara kuɗi, amma kwana nawa zai yi a rayuwarsa duniya, shi ba ruwan shi. In ji wani ya ce wai ko shi ya samu kuɗi yau, gobe shi ya mutu, shi ya yarda. Inda shi ya samu kuɗi yau, shi ne mai kuɗi, gobe shi ya mutu, wai shi ya yarda. Ina amfani kuɗin to? Me ka yi da kuɗi? Inda ka samu kuɗi yau, ka mutu gobe, ko ka mutu sabon wata ma, ko ka mutu sabon shekara ma, me ka yi da kuɗi? Kuma yawanci suna zuwa neman kuɗi, ana gaya musu, ka samu kuɗi, amma shekara kaza za ka yi. Ko me shi ya yarda? Jama'a, me yasa ake nika yara jarirai? Jariri a sa cikin tukunya a daka, wai me? Wai za a yi da maganin kuɗi. Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Irin wannan jariri, ranar tashi kiyama, in Allah ya tada shi, aka tambaye shi, me kai aka kashe ka? Me za faɗi? Kuɗi kenan. Ana neman kuɗi. Shi sa in an zo wurin kuɗi, wannan ba magana. Ba magana. Kuɗi ba masu neman shi da hanyar haramu ba, masu kashe mutane ba. Kudi ya kawo rarrabuwa tsakani dangi. Fitina ne. Inda wanda bai bi da shi ta hanyar Allah Ubangiji ba, sai ya zama fitina tsakanin dangi. Kudi ya raba mutum da baban shi, kuɗi ya raba mutum da man shi, kuɗi ya raba mutum da yayan shi, kuɗi ya raba mutum da yayan shi. Na gaya muku nan cikin tafsirinmu cewa wani mutum da yake waje ya aiko da kuɗi wai a sai musu kasa, sai ya dace lokacin baban bai da lafiya. Baban ya doki kuɗin ya yi jinyan kansa da shi. Inda yaron ya zo, fitina ya tashi. Baba ya ci kuɗin shi, shi bai aiko da kuɗi wai baban ya yi jinyan kanshi da shi ba. Kuɗi shi ya aiko da shi ne a sai ma shi kasa. Bi ma'ana a sai kasan ko baba ya mutu ya mutu, shi dai yana kasa shi kenan. Kuma bai san kama abin da ya fi masa amfani, ya fi masa alheri, shi ne jinyan da baban ya yi da kuɗi ba. Kuɗi kenan. Mutane da yawa ne da kuɗi ya raba tsakaninsu saboda fitinan kuɗi. Maluma suka ce muna, inda Allah Ubangiji ya ce wal khayl, dawakai, wannan zamani kenan. Amma a zamanin mu ga ana hukunta shi da duk abin hawa. Duk abin hawa. Yanzu mu duba alfaharin da ake yi da motoci. Ba mu nan ga mun zama talakawa nan ba ne. In ka je wurare, mu ce wai ƙasashen Larabawa masu dukiya wanda suke da bi ma'ana arziki mai yawa, ana rigaggantoni wurin sai motoci model. Kafin ana rigaye juna ne, wa ya fara kawo motan model 23 model, wa ya fara kawo shi cikin gari? Kamar Ghana nan, wa ya fara kawo 23 model a nan, motan da aka yi shi na 23, wa ya fara kawo? To wasu wurare wannan competition su suke yi. Ba mu nan ga da muke sai second hand ba, home use, ba batun wannan ba. Kafin motan ta fito, mu ce wai muna cikin maybe October ko November, an tuyi motocin da za a yi, bi ma'ana kafin wannan lokaci kai, motoci na 2024 model ya fito, ana jira ni shekara ya bullo sha fara sayarwa. To ana samun waɗanda suke zuwa su saye irin waɗannan motoci, mai shi ya zo ya park, saboda ya zama na shi ne farko wanda ya shigo da wannan mota. Kuma irin wannan saye nan ba sayar maka kan normal price, domin za ka saye shi kafin lokacin shi ya kai. Kamar mutum ne ka sayi mota, za a baka number, sai ka ce, "A ni na so a bani number na a zana Alhaji 1." Ashe ka biya, don ba wannan su ce zanawa ba.
Shi sa in kana so ka saye shi tun lokacin shi bai kai ba, shi a baka special price. Fitina na wurin abubuwa na hawa kenan. Inda su lokacin su, su suna competition ne, suna rigaye juna a wurin saye abin hawa wanda aka kawaita shi, aka bari yana da kyawun duba. To mu zamanin mu ga motoci ne. Wasu yanzu an ƙetare motoci ma, private jets ne ake competition. Yanzu private jet ne, ni na da plane na, wanga na da nashi, wanga na da nashi. Yanzu wannan ne ake competition a kai. Da an gani motoci su an gama da su. Yasa private jet ne. Ya kamata kana da flight ka. In za ka ina, naka ne ka kira pilot ya zo, sai ka kama hanyanka. Ba sai ka je ka sai ticket, ka yi booking da sauransu ba. A'a, wannan na talakawa ce ne. Shi sa Allah uban maluma suka ce wai wanga wal khayl da Allah uban ya ce batun dawakai nan, abin hawa na zamani ya shiga ciki. Sai mu zo wurin an'am, dabbobi na kiwo. Dabbobi, shanu ne, rago ne, akuya ne, rakumi ne, duk dabban da ake kiwonsa. Waɗanda suke kiwon dabbobi su suka sani fitinan da ke wurin kiwon dabbobi. Wanda suke wannan business, kai da baka ciki, kai kana yin kamar wannan business nan ba komai wurin ba kaza. A'a, akwai fitina kuma wuri. Amma shi waɗanda suke wannan business su suka sani wannan. Sai mu zo batun kasa, wal harth. Kasa, maluma suka ce muna kasa na noma ne, ko kasa na gini, ko kasa na gari ma, wai duka ya shiga ciki. Jama'a, so da yawa, so nawa ne mutane ke zuwa court saboda kasa? Ya ƙwace kasa na, ya shiga cikin kasa na, kasan kakanmu ne, kasan babanmu ne, wane ne, da sauransu. Mu Accra, mu wannan fada mu muke yi. Amma kauyuka su suna fada ne kan kasaken noma. Wanga ya yi noma ya shiga cikin nawa, wanga ya yi kaza. A'a, kasan gani na tumbiya zai noma kai, amma ya je ya ba da kuɗi ya fi nawa, an ƙwace an bashi. Kauyuka su fada da suke yi, masu noma fada da suke yi kenan. Inda Accra ana fada kan na ƙasashe na gini, to su wurin ƙasashe na noma akan wannan suke fada. Kuma yana faruwa yau, yana faruwa gobe, ana ciki. Sai da baka je kauye ba, sai an koro maka wani kissa na batun kasa da aka yi fada kai. Su ja juna su kai wurin sarakuna, su ja juna su kai wurin police station, su ja juna su kai ina. Kamar yadda abubuwan ce abin da ke faruwa a Accra, yadda ake fada kan kasa, kasa na gine-gine, to haka nan ne su kuma kasa na noma aka so masu ce abin ga. Yani batun kasa ya mamaye ko'ina baki ɗaya. Shi sa Allah Ubangiji ya fito da abubuwa guda shida wanda suka zama asali na sha'awar mutane, kuma wanda mutane ke mutuwa a kai. Mutane na mutuwa a kan waɗannan sha'awa. Shi sa inda Allah Ubangiji ya soma, sai Allah ya soma da mishi mata. Manzon Allah ya ce, "Ma taraktu ba'di fitnatan adarru ala rijal min nisa." Manzon Allah ya ce, "Ban bar bayana wata fitina wanda ta fi cutar da maza fiye da mata ba. Ban bar bayana fitina wanda ta fi cutar da maza fiye da mata ba." Kuma muna ganin abin, illa man rahimallah, fashe wanda Allah Ubangiji ya kiyaye shi. Fashe wanda Allah Ubangiji ya kiyaye shi. In ba haka nan ba, fitinan mata she wani da wani. Da mata ana neman su ne a lokacin babanninmu, kakanninmu, she ka yi wahala, in gona ne, a gan kamar ka iya noma, sannan ya yi mai a baka mata. Amma yanzu fa, Mata suke ba kansu. Ba kai za ka je kana neman ba, ita za ta zo tana neman ka. Inda duniya ya koma kenan. Shi sa Manzo Allah ya ce shi bai bar wani fitina wanda ya fi cutar da maza fiye da mata ba. A cikin wani hadis, Manzo Allah ya ce, "Ad-dunya mata." Wai duniya wurin jin daɗi ne, kuma ba shakka duniya wurin jin daɗi ne. Idan mutum kana raye, wala tansa nasibaka min ad-dunya. A wurin jin daɗi ne, ya kamata mutum ya ji daɗin duniya. Kar mutum kana duniya ka mai da kanka kamar kana kurkuku, kana ba kanka wahala. Ko yaya tsoro Allahnka ya ce, wai ka ji daɗin duniya. Manzo Allah ya ce, "Ad-dunya mata," duniya wurin jin daɗi ne. Amma wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Amma abin da aka fi jin daɗi da shi a duniya shine mutum ya samu mace, bi ma'ana mace wanda take mai biyayya, mace wanda ta zama macen kirki. Inda Allah ya katarshe ka, ka samu mata mai biyayya, mata mai tsoron Allah, ba wannan kawai ba, ba tsoron Allah kawai ba, ba biyayyan kawai ba. Manzo Allah ya ce, "In nazara ilaiha sarratuhu." Ya dube ta saboda kyawunta, sai ya ji daɗinta. Ai sai sa ka ce wai mace ya kamata kina ado ma mijinki. Amma mu matanmu, au yawancin matanmu, so suna ado ne za su fita, za su je su gwada ma wasu. Amma tana gida, wani raga, wani abu, shi kenan. Amma ya zama opposite abin da addinin Musulunci ke neman. Wai mace ta yi ma mijinta ado, Manzo Allah ya ce wai in nazara ilaiha sarratuhu. Ya dube ta sai ya ji daɗinta, kuma bai yiwuwa ya dube ta ya ji daɗinta inda ba ta yi ado ba. In tana cikin kaya na madafa, kaya na ina, tana zaune haka nan, ya zai ji daɗinta, ya zai dube ta ya ji daɗi? Amma ta yi wanka, ta sha kwalliya, tana zaune, mijinta ya ganta, a shi da kanshi hankali shi ya kwanta cewa kai, Allah ya bani miji. Manzo Allah wai in ya dube ta sai ya ji daɗinta. Wa in amaraha ata'atuhu. In ya hore ta sai ta yi masa biyayya. Ba matan zamanin mu gaba, in Allah Ubangiji ya bata wani dan kyau, to ya kare. Ita za ta gwada kanta kenan. Yawanci su ba su yi ma mazan su biyayya, don tana gani wai ita hot cake ne. Hot cake ne, ka sake ta wani ya doki. Ana jira hot cake, kun san hot cake, ko wani neman hot cake ne, zafi zafi da ka samu ka ci da kyau, sai sa wai ita hot cake ne. Yani in ta shiga kasuwa da sauri ne za a doke ta. Sai sa tana alfahari da kyawun da Allah ya bata. Akan wannan sai ka ga kamar ba ta yi ma mijinta biyayya. Manzo Allah ya ce wai in amaraha ata'atuhu, ya hore ta sai ta yi masa biyayya. Ga kyau, ta yi kwali, ta sha kwalliya, in ka dube ta, ta yi maka kyau, ka ji daɗinta. In ka hore ta kuma, da magananka ya kare, ya kare, ta tashi, za ta yi maka biyayya. Manzo Allah ya ce wa in gaba anha, in ya zamana ya yi tafiya ya bari ta, ba shi nan, ya yi tafiya, ya fita, ya je aiki, ya je ina, ya je kasuwansa, ya bari ta, hafizatuhu fi nafsihi wa malihi. Sai ta kiyaye shi a cikin ransa, sannan kuma a cikin dukiyansa. Ma'anar magana shine, inda ba shi nan, ta kiyaye duk abin da ya bari baya. Ta kiyaye ta da kanta, ta kiyaye kanta, ba ta shigo da abin da mijinta bai so a wurin, kuma ba ta yin abin da inda mijin na nan ba ta yi, ta yi, ba ta yin, ta kiyaye kanta. Kuma dukiyansa, ta kiyaye dukiyansa, ba ta taba wani abu cikin dukiyansa. Jama'a, Allah kiyaye mutum, Allah jarabce ka da mata barauniya. Wallahi, Allah kiyaye mutum. In Allah ya jarabce mutum da mata Kuma barauniya, ka shiga uku. Baka wala cikin dakinka, wallahi baka walawa. Ina za ka ajiye ajiyanka? Balle ma in Allah Ubangiji bai tone maka asirinta da sauri ba. Ka laka ma mutane, ka doki laifi, ka aza laifuffuka, kuma beranka, matanka ne beranka. Wallahi, akwai wasu mata su doke-doke ya zo musu kamar ciwo ne. Waɗannan mata suna nan. Wallahi, in Allah ya jarabce ka da irinsu, to in ba ka yi sa ba, ka shiga magana. Magana da za ka shiga shine, ya yi wani amana na wurinka ba naka ba ne, ba naka ba ne. Kuma kai ma ka yarda da ita, mata na ne. In ma ka nuna mata ko baka nuna mata ma ba, ka ajiye cikin wardrobe ka ko cikin bagin ka ko ina ne, hankalinka na kwance, don ba barawo bai shigo wurin ba. Amma ka zo za ka doki amana, amana wai na ka ajiye ne, a kudin naka ne. Ka zo za ka doki kudin wai ina ka ajiye ne. Jama'a, Allah kiyaye. Wallahi, saboda manzon Allah ya ce, inda ya zamana ba shi nan, ta kiyaye shi a cikin kudinsa da a cikin ransa, ta kiyaye mutuncinsa. Don wani abu ya tabe ta, bi ma'ana ta ci amana miji. Kuma mu duka mun san cewa duk abu mai kyau kowa na so. In ji wani mutum ya ce wai wani ne gaskiya ya aure wata mata, muna yara, muna yara. Shi matan gaskiya kyakkyawa ce. Shi wani ya neme ta, mijin ya je harkan shi, kauye ne, sai sa mijin so da yawa suna zuwa harkansu da dare ne, ba watchman ba ne. Amma business da suke yin nan, saboda ya zama kaman kamun na ciki, ya bari so da yawa da dare suke zuwa, su komo daren kafin gari ya waye sun komo, amma ba kullum ba, wasu lokuta. Miji ya je, sai ta fita ta zo wurin farkanta. In ka gan fuskanta dai, tana da kyawun fuska, amma hali ne. She Allah Ubangiji ya sa in ma kishiyanta ko wani ne, she aka taba, bi ma'ana aka taka kan kafan mijin cewa matankan nan ba ka nan tana fita. Shi sa yanda za a yi, sai da ka doki matakaiya yanda za ka yi har Allah Ubangiji ya kama ta ya baka. She wanga rana miji ya yi shiri, shi da abokanansa, wai kayansu ya zo, sai sa za su je wannan business nan da dare. Sai suka wuce. Inda Allah ya ce kofi ya cika, da miji ya wuce, sai ta mata yi shiri, ta zo dakin farkan. Domin waɗanda suka suspecting ta sun gaya ma mijin ake ana suspecting ta da wani samari kaza, da shi ake suspecting ta. Ta zo tana wurin inda mijin ya tabbatar gida bayan ta fita, ai shi ya sa CID da sauransu. Sannan ta bar gida, saka sanar da shi ya ta fita, ta wuce. Miji ya zo gida, gaskiya ba ta nan. Sai shi da abokanan shi suka zo wannan samarin da ake tuhumansa, saka zo wurin, saka zo aka buga kofa. Bugun kofan nan, sai raise suspicion. Sai su da kansu suka fara feel kaman maganan gana nake koro, shi mijin samarin ya koro na zaune na jin, ba wai an gaya mini, wani ya gaya mini ba. She shi mijin ya ce wai kai wance, ki sa ni magana yau. Wai shi ce mata, wance, ki sa ni magana yau. Bugun ga ba na alheri ba ne. Sai ce to amma ki bari in leka duba. Da ya bude, wai shi ya bude kofa haka, Shi aka kunna torchlight, ka san kauye ba light. Shi sa torchlight nan batirin da ake sawa da mai ƙarfi ne, sa yana bright ne. Shi sa wanda shi ya buɗe zai leka ka, sha ka kunna lighting mai ƙarfi, sa shi bai gani mutane ba don light ya abin ga idon shi. Shi ya koma daga badiya, sai ya ce yau ba kyau, wuri ya bata. Sai a koma aka buga ƙofa, gbig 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 gbig. Yanzu saura yadda za su yi su fito. Kar ka yi, kar ka yi, kar ka buɗe, kar ka buɗe. Da aka kama mijin, she matan ta samu, ko su da kansu sun shaida to bari ta saboda kunya, Allah kadai sani. Amma da daren nan, da zanin da take daure da shi, da shi ta bar kauye cikin daren. Ina faɗin ga har yau ba ta tako wurin kuma ba, ya kare. Abin da zan koro ni shine, kamar yadda na faɗi farko, matan nan tana da kyawun fuska. Shine wani ya ce wai inda ka ce ka yi abin da ba taba yin ba, ke za ka gani abin da ba taba gani ba. Tunda don abu mai kyau kowa na so, kowa na so. Sai sa manzo Allah ya ce wai inda ba shi nan, ta kiyaye shi a cikin ran shi, kuma ta kiyaye kuma dukiyarsa. Bi ma'ana ba ta ba wani hanya, hal balle a ce mai shi ya neme ta, hal balle a ce wani ya yi lalata da ita. Domin in ta yi haka nan, ta ci amanan shi, sannan kuma ba ta taba dukiyan shi. Manzo Allah ya ce jin daɗin rayuwar duniya kenan. Inda ka samu irin wannan mata, ko kobonka ya faɗi, inda ya faɗi wurin za ka zo ka doke shi, ka huta. Ko ina ta ka je, ka zo ka yi iske komi da ka je yana daidai. Wannan ne manzo Allah ya ce wai jin daɗin duniya kenan. Kuma gaskiya ne. Inda mutum kana da kuɗi, kana da gidaje, kana da motoci, kana da menene, inda baka da matan kirki a gida, wani jin daɗi zaka ji? Don bai yiwa ka saura waje, sai ka zo gida. Ko ina kake da dukiyanka, sai ka komo inda kake kiran gida. Sai ka zo gidan nan ga fitina, wani jin daɗi kake ciki? Ko kuɗi nawa kake da shi, baka jin daɗi. Ko nawa Allah ya baka, sai baka da matan kirki a gida wanda za ta kwantar da hankalinka, kai da ita za ku zauna ku yi fira, ku ji daɗi, ku yi dariya. Lokacin nan wani jin daɗi? Ba jin daɗi. Shi sa manzo Allah ya ce duniya wurin jin daɗi ne, amma abin da aka fi jin daɗi da shi a cikin rayuwar duniya shine macen kirki. Allah Ubangiji ya ba mu matan kirki, yayanmu ya ba su matan kirki. Manzo Allah cikin wani hadisi na Anas bin Malik radiyallahu anhu, manzo Allah ya ce, "Hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa." Yana daga cikin abubuwan da aka so, Allah Ubangiji ya sa na so shi a cikin duniyanku shine mata. Wa tayyib, da perfume, tulare. Wa ju'ilat qurratu aini fi salat. Amma Allah ya sanya jin daɗi na, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai jin daɗin shi Allah ya sanya shi a cikin yin sallah. Manzo Allah bai walawa fashe me? Fashe abin ga bi ma'ana yana cikin sallah. Manzo Allah hankalin shi bai kwanciya fashe yana cikin sallah. Shi yasa inda ana wani fira a batun wani al'amari na duniya, ya bi zai shagalar da su. In lokaci ya kai, sai manzo Allah ya ce ma Bilal, "Arihna biha ya Bilal. Bilal, ka hutar da mu da ita." Bi ma'ana, ka bari mu yi sallah, mu huta da wannan abin da ake yi ko abin da ke gudanar nan na batun duniyan nan, ka bari mu shiga cikin. Don manzon Allah yana shiga cikin sallah, ya sani kuma ya fi mu duka tsoron Allah Ubangiji, yana gana da Ubangijinsa ne. Ya sani yana tsaye gaban Allah Ubangiji. Kuma ba abin da ya fi shi jin daɗi fiye da tsayuwa gaban Allah Ubangiji. Shi yasa manzo Allah ya ce, "Wa ju'ilat qurratu aini fi salat." Sai aka sanya jin daɗi na a cikin sallah. Jama'a, shahawa na biyu da Allah Ubangiji ya ambata muna shine batun yaya, amma sai dai mu saya kan wannan saboda lokacin mu yayi halinsa. In Allah Ubangiji ya kai mu gobe rai da lafiya, sai mu ci gaba da tafsirin ita wannan aya. Muna roƙa Allah Ubangiji abin da muka faɗi duka, inda muka daidaita, Allah ya sa cikin mizani, inda kuma muka yi kuskure, Allah ya tausaye mu kuma ya yafe muna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bismillah, malam.